Jiya aka yi taron tsohuwar ƙungiyarmu ta jama'a da shekaran jiya da ina ne, haka Allah ke yin bawa. Wato kara mu ɓata karatunmu, garan gabatar da bayani, wato Allah haka yake yin bawa. Lokacin da muka taho da wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'ati, farko dai ba Izala ba tukun, muna wa'azi haka kadai. Mu yankin garinmu Gongola sai muka sa kanmu Hasken Musulunci. Can sai aka ga abin bai yiwuwa, 'yan ɗariƙa suka kai ƙarawa cewa dole a mana suna. To daga nan sai aka ka saurara da Allah, sai aka mana suna. To ba mai mana suna sai dai mu mu yi suna da kanmu. Dole sai aka dubi littafin Ɗan Fodiyo da sauran wurare, aka ce ai ɗariƙa bid'a ne. To tunda bid'a ne, mun zamo jama'a masu tura bid'a, masu tsaye da sunnan Annabi. To sai muka samu Jama'atu Izalatul Biɗa. Can kuma goga ya ƙara da Wa Iqamatis Sunna. To wannan ƙungiya, lokacin da Allah ya kawo ta, ta yi iya ƙoƙarinta. 76 tana marariya, ba wani abin da za a yi da ta. 77, 78 duk tana maraya, 79. To wajejen 80 sai wuta ya tashi. Babu wani malamin Izala da ke tsoron ɗan ɗariƙa, ko da Hausa zai kada ɗan ɗariƙa. Don lokacin mutuwarta ta zo, ɗan ɗariƙa na magana sai a ce ina aya, kuma ya san ɗariƙa ba aya. Kuma ɗan ɗariƙa sun yi ƙoƙari a hana wa'azin Izala, sun yi iya iyakarsu, sun yi, sun yi, sun yi, kai babu hanyar da su biya, domin su adda gwamnati, mutanen gwamnatin wancan lokaci. Amma constitution ya riga ya yi tsiya, ya ce kowa na da 'yancin ya yi addininsa matuƙar ba zai tada hankali ba. In ko zai tada hankali, to wannan ba da ma mutanen ƙasa yake ba, da gwamnati yake. To yau irin wannan abin kunyan kuma sai ga Izala ciki, domin waɗancan mutanen da nake faɗa sukan izalan sun mutu. Yanzu 'yan izalan da suka rage, in an ce in ƙirga masu rai malamai, bai fin uku. Duk sauran nan sun mutu. Masu rai da zan ce Yakubu Musa na da rai, Malam Bawa Kafancan yana da rai, Adamu Girbo yana da rai. Wayannan su ne maluman Izala masu rai da suka rage. Sai kuma Yusufu Sambo a nan Kaduna, dun ya zo ana tsakiyar yaƙi. Amma duk ga baki ɗaya waɗanda za a ɗaga ido a gansu, Allah ya karɓe su. Ɗaya kuma ga Izala tana cewa a hana wasu wa'azi. Wannan irin abin kunya har ina zai kai kenan? A hana wasu wa'azi. To kaga dama inda kafa gaba ta taka, na baya nan take zuwa ta taka. To yanzu kaga yan ɗariƙa sun koma gefe suna kallon su. A hana wasu wa'azi, to bai kamata ya fito a wurin mai Izala ba, domin ɗan ɗariƙa sun fi su ƙoƙari, sun fito maƙabaloli. Ɗan ɗariƙa sun fito sun yi maƙabala ba na wasa ba don kare wannan. To amma yan Izala ga shi ga Ƙur'ani, ga kuma su an kasa zuwa. Zuwa za a yi ai a same mu, ba a kasuwa muke yi ba, a masallaci muke, a makarantu muke. Sai a sanar da 'yan sanda muna son malami wane mu gana da shi, amma ba ma son hayaniya. 'Yan sanda sai su baku lokaci, su su tsare wuri a buga, don mutane suna son su fahimci gaskiya. Mun san mutane suna neman su san gaskiyan abu a addini, amma ba wai a hana ba. To ai a hana, to baka da hujja kenan. Me na a hana? Ka tuna wannan karatu tun 1988 na fara shi, tun mu biyu ne a nan Kaduna. Duk wanda kaga yake bargo a Qur'anin yana maimaita karatunmu ne, ba wani wanda zo da wani sabo. Duk wanda da ke Afirka yake maimaita, muna jin da ka faɗi abu ma mun riga mun wuce wannan tuntuni. Ko kana maimaita karatunmu ne. In kuma ka ce sabo ne, to faɗi wurin da ba mu san shi ba. Maimaitawa kake kawai, kana maimaitawa ne. Amma in kana ƙasar Larabawa ne, to mun san ba mu haɗu da shi ba, tafiyan Ƙur'ani ne ya haɗa mu. Mu biyu ne kawai, daga mai watsa lasifika sai mai fasa lasifika. Saboda haka kaga yau kuma Izala, Malam Bello, kun ci kunya, domin ni ba ɗan Izala ba ne.
Gaskiya ne.
A saurara, ni ba ɗan Izala ba, ni suna na Izala ne, Eh, ni ba ɗan Izala ba ne. Ko gobe da safe ka ganni ba da maka ce ɗan Izala, ƙarya kake. Izala ne kawai. Ni suna na Izala. Na fi ƙarfin ɗan Izala. Ɗafa a wane uban ɗa, sai dai Izala kawai. Ismail Idris ya fi ƙarfin ɗan Izala. Izala ne kawai. Wannan Izala ne kawai. Adamu Girbo ya fi ƙarfin ka ce ɗan Izala. Izala ne. Wannan Yakubu Musa da yake dare ya fi ƙarfin ka ce ɗan Izala. Izala ne. Saboda haka to, amma kuma me ya kawo ga irin su Yakubu Musa, ga irin su Adamu Girbo, ga irin su Malam Bawa, waɗanda sun san ni, na san su, ko sun ɓace ba su samu gidansu aljanna ba, na iya kai su saboda daɗewa na a ciki. Ya kamata ai sai a nemi hukuma ce to ana so a zauna da wani, ba wai ma a faɗo babu zo makabala ba, a'a, a sanar da hukuma, a yi wuri a sanar, a tsare. To muna so mu yi ma wani tambayoyi guda 100. Yawwa, to haka shine ilimi, shi ake cewa ilimi, ba wai hayaniya, ƙarya suke yi, kafirai ne, ɗan wuta ne. To wannan ai hayaniya ne shar banza. Shine mutumin Nijar ɗan uwana ke ce ɗumi ɗumi kenan. Addini ba ɗumi a ciki. Yawwa, yanzu misali mai Ahalari ya zo ya baje kolinsa, har ya kai ana cewa mai Ahalari ana maskirari, ana zagin Ƙur'ani da habaici. Aka ce al'ahalari rariya ce matata sallah, girma aka fiki ba sanin sallah ba. To wanne ne fita girma? Ya ci kasuwarsa. Ƙawa'idi ma ci kasuwansa, ma'ana ci kasuwansa. Shi Ƙur'ani ba a ma saurarsa. An ce ma dukkan abubuwa ma ba cikin Ƙur'ani. To mu kuma Allah ya nuna mana, mun gani. To ba sai a ce a tilasta mu ku nuna mana wurin ba, domin su masu Ahalari da Ishmawi dai ba Alƙur'ani suka ɗauko ba. Da Ƙur'ani suka ɗauko da ba sai faɗa da Alƙur'ani, domin sallah dai ya girmi kakan mai Ahalari. Sallah ya girme shi. Saboda haka tsare-tsaren da suka yi, suka zo suka faɗi cewa a hada mu, ai su ba a ɗaukar mutum gwamnati sai mai hankali. Ma'anan gwamnati mai hankali, masu hankali. Yanzu duk duniyar ƙasar nan ba wanda ya fi sanin mu kamar hukuma. Idan muna da wani tanadi nan gaba, hukuma ta sarari abin ta gani. In ba mu da wani tanadi, ita ta gani. Ba kai ne za ka zo ka gaya mata ba, ita ce za ta gaya maka. Kai ba kai saka zo ka gaya mata ba. To kuma ita tana kallon abin da ake yi, kai kuma ka zo daga sama ba wando, ba ka yi kaciya ba, ka zo ka ce akwai rusuwa ne. To kamar su ba su yi aiki ba kenan, kai ka iya aiki. A in ka zo kana cewa hukuma, gwamnati ta hana suwa ne, kana ba su umarni ne fa.
Shi ne babba ke.
Wato kai ne babba, kai ka ga abin fa kenan, su ba su ga wannan abin ba.
To lallai dai ka.
Saboda haka an ji kunya.
An ji kunya.
An ji kunya. Wallahi ni na fi kowa ma jin kunyan abin, tunda da ni aka yi, Malam Muhammadu, wallahi na ji kunya da raina a ce ɗan Izala ga makabala bai zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makabala wadda ake nema, ani na zama abin ba zai yi. Tunda na je Maraɗi na ga duk ana rufe ƙofa Maraɗi Nijar, a cewa ɗan wungura da ɗan bahula ta nan ga suka taho, ka san ba daidai gare su. Malamai sai rufe gudu ake yi. Ƙur'anin zaka kayar, ka kada Ƙur'ani, ka kada Allah, Allah zaka kayar. Duk wani littafi bayan Alƙur'ani mun ce bai da tsarki, sai a tambaye mu dalili. Mun ce duk wani littafi bayan Ƙur'ani bai da tsarki, sai a tambaye mu dalili. Ina kuka gani bai da tsarki, ba a sallah da shi? Duk wani littafi bayan Ƙur'ani, in dai littafi ne, to mu a wurinmu mu mun san bai da tsarki, najasa. Me ya dalilin na tsarki? Ba a sallah da shi. Ka yi sallah da shi in kana ɗahiran, ka yi sallah da shi. Ba a sallah da shi. Duk da kuma ba a sallah da shi, Malam Abubakar, ai kaga kuma ba tsarki kenan, ya zama najasa, ba sallah da shi. Haka muka faɗa.
Mun ce duk wani littafi bayan Qur'ani bai da tsarki. Qur'ani ne kaɗai la yamassuhu. Shi ko wancan massuhu gairu mu'akharin. Ko baka da tsarki ka ɗauki Buhari da Muslim, dama shi ma bai da tsarki. Ko bai da tsarki ka ɗauki Muwatta Maliki, bai da tsarki. Haka muka ce, no going back, my friend. Bai da tsarki, kai kuma ka zo ka ce yana da tsarki a yi sallah da shi. Haka muka faɗa, kuma muna da madogara, kuma madogara na gare ka, inda gaske ne yi sallah da shi. ‘Yan uwana Izaliya, an faɗi. Dama na gaya maku tun 1983 da kuka kore ni, na ce za ku watse, kuka ce a'a. 83 na ce za ku lalace, kuka ce a'a. 1983 kuka raba ni da Izala, ina Zaria. Na ce kuma in Allah ya yarda sai kun lalace. Gashi kuma Allah ya raya mu mun ga lalacewa. Shi mala'ikan da ya zo da Izalan, Sama'ila Idrisu, sai da kuka kore shi. Kamar mutane ne su taru su kori mala'ikan mutuwa, an sun yi ƙoƙari. A ce ba su yi ƙoƙari ba? Mutane su taru su kori mala'ikan mutuwa, su ce ka daina zuwa garin nan, an sun yi ƙoƙari. To Izala sai da ta haɗu da su Sambo da su waye da su Abubakar Kara, aka kori Sama'ila Idrisu, aka raba Izalar biyu. Na yi kallo, kuma ya zo muka zauna da shi, ya ce da za ka dawo Izala? Na ce ai wurin ya yi nisa, Muhammadu ya yi nisa, kuma Muhammadu Usman Dan Gungu ya yi nisa. Ni ko korana da takarda, sai aka zo aka ce in dawo. Na ce a'a, a kore ni da wasiƙa in dawo ba wasiƙa? Mai Gandu ne fa ya sa hannu, shugaban Izala na ƙasa, wanda gwamnati tarayya ta san shi, cewa an kori Ɗan Gungu a Izala ba a musulunci ba. Sai na ji daɗi wallahi. Kaga ya zama ƙungiyar ƙwallo, in an kore ka nan sai ka je United ta ɗauke ka, ko Manchester ne ko wace ce ya banza. A'a, a kore ka a addini. To bari in gaya maka wani abu kafin fara karatu. Ga Muhammadu nan da ya zo, abokina, yanzu ya zo ya musuluntar da mutum, yana musuluntar da shi, bai isa fi da shi ba. In banda musulunci ba mai wannan. Yanzu yanzu ka musuluntar da mutum, baka isa ka ce na fid da kai ba. A musuluncin ba naka ba ne. A riƙa wayewa, a daina shan giya. Yawwa, a daina shan giya, ba wai giya na buguwa ba, a'a, da talauci da son zuciya duk giya ne. Talauci da son zuciya, talauci, son zuciya giya ne, babban giya mai ɓadda. Ka kori mutum a ƙungiya kana iyawa, amma ka fidda mutum a musulunci baka da wannan ƙarfi, baka isa ba. Ita musulunci ƙaruwa take so, saboda ma girman musulunci aka ce in ana surutu na ana juma'a huɗu ba, ana ta huɗu ba, ana ta huɗu ba, sai ga wani kakan Malam Ibrahim ya zo da bante zai musulunta, aka ce a yanke huɗu ba a karɓi musulunci. To Izala kuma yau dai an ji kunya, ni ma na ji kunya, ni ban zata za ku yi haka ba, amma addu'a na Allah ya sa ina da rai, Allah bai kashe ni ba. Saboda akwai hadisin wani malami wanda aka jingina ma Annabi, hadisin wani malami ne da ya jefa kuma ta yi ƙarfi, ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna muhdathatil umur bid'atun, fa inna al-bid'ata dalalun wa sahibuha fi an-nar." Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yace da sannu za ku ga saɓani mai yawa. Inda ka rayu, wanda ke sa hula wata za ka gan shi bai da hula, wanda ke sa yake ci ya sha ya koshi, wata za ka gan shi yana bara. Inda ka rayu, in ka rayu, wata ran kuma mai bara za ka gan shi a jirgin sama. Wannan sai rayuwa cikin wannan. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashid. Za a rarraba. To yau ga Izala, ina raye Malam Sama'ila zo gidan Cancangi an kore shi, ga Ɗan Gungu korere, ga Sama'ila korere. Alhaji, akwai wani abin arzikin da ya fi wannan? Muka sauka da marigaye sabo, Allah ji kare, na ce kaga Allah ya taimake ni, tun ana dare an kore shi. Sai ga su da mai shinkafa ana faɗa, Kuma daka suka haɗu a Kafancan suka kore ni, a Kafancan a kore ni, a Kafancan suka haɗu kaka, sai da Allah ya raba matsiyata. Kuma fa ba a ƙare ba, domin yanzu ma Najar za ta kori Yusufu Sambo, za a rabu kuma. An ta yayyagewa kenan har a gama lalacewa. A dai a haɗu da yardan Allahu Samadu, ba ku ba haɗuwa. In kun gan ku a kirki, sai kun kawo Qur'ani. Duk mai son ya samu tsarkaka ya dawo Qur'ani. Ba ma sai ka zo ka yi magana ba, tsakanin ka da Allah ka zauna Qur'anin ka, ko baka ce uban ba, Allah ya san ka. Ba wai sai ka zo wurin mu ba, a ko kana ɗakin ka ne ka yarda da Qur'ani, ka tsira. Ba mu ce ka zo nan ba. Mu ba ƙungiya ba ne, mu musulmai ne. Ko ina kake ka amince da Alqur'ani ka tsaya akai, muharban marhaban marhaban. Marhaban mu ba san ka zo kana bayani Allah ya gane da ni na dawo Qur'ani. Ka san izala haka ke yi. Sai yanzu Allah ya raba mu da dariƙa, ya raba mu da Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ƙaramin mutum ne? Shehu fa aka ce Shehu Tijjani ai ƙaramin mutum ne alaji, ai amin ubanka. Shehu Tijjani fa aka ce, Malam Ibrahim, Shehu fa kuma aka ce Tijjani, kuma ma ba haka ake faɗa ba, Shehu Ahmadu Tijjani, kuma sai a ce radiyallahu anhu, kuma jikan Annabi. Kai haba, Shehu Tijjani wasa ne alaji? A Malam Ibrahim, a ai babba ne, Allah ne kaɗai bai girmama shi ba. Allah ne bai girmama shi ba. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Ba daga Niger wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba ba? To kaga wanda suke da daraja su 18 a Nigeria, ai su suke da daraja, su yi a kira su sai takwas. Amma in ni na kera, kai ka kera, Muhammadu Bello ya kera, keran mu ne da Shehu Tijjani da Imamu na Maliki da Hannafi da Abu wane ne da Shafi'i da Ahmad bin Hanbali da Tijjani da Abdulkadir da Dasuki Ibrahim Dasuki da sauran duk waɗannan da aka kira su Dan Fodiyo, waɗannan Qur'ani bai ambace su ba. Mu muka girmama su ganin aikin da suka yi. Kuma in aikin da suka yi kaf, idan ka yi wannan aikin Allah ba shi ya ce a yi ba, ba zai baka lada ba. Kamar ka yi azumin Tasu'a, ka yi azumin Ashura, ka yi azumin da ake yi na Arfa da sita Shawwal, wannan kana da ƙoƙari ka yi kayanka, amma za ka biya kanka. No azumin da kake maka suke Litinin, Alhamis, wannan kai kayanka, maganan biya ne Allah ba zai biya ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai biya ba. Da azumin Alhamis da na Juma'a da na Tasu'a da na Ashura da na wane ne har da na Masabi'u, duk wannan azuzzuma azuzzuman da kai, ba ruwan Allah da biyan su. Shi wanda ya sa ka shi zai biya. Ba ka ga 'yan sanda sun taɓa zanga-zanga? Soja an yarda su yi zanga-zanga? Duk yunwan da aka hana su kuɗi, haka za su daure duk su na gwamnati ne. Idan ko suka yi zanga-zanga, gwamnati ta rushe, domin gwamnati ce ke da alhakinsu. To haka addini, Allah ne ke da alhakin addini, shine da cewa a yi, shine zai biya. Da ka ce ya Allah, to Allah zai biya. Kana ya Allah, Allah zai biya. Ka ce la ilaha illallah, Allah zai biya. Tabbas Allah zai biya. Ka ce bismillahir rahmanir rahim, Allah zai biya. Allah ne ya ce ka yi, zai biya. Amma duk wani takardar da ka gani a baya muke yi, mu mun san dalilin da muke yi. Yawwa, domin mu 'yan kasuwan karatu ne. Yawwa, mu 'yan kasuwa ne na karatu, mu ne 'yan kasuwan karatu. Ka zo wurinmu da littafi mu buɗe ba mu gane shi, mu abin kunya ne a wurinmu. Saboda haka mu 'yan kasuwan karatu ne. Duk littafi na duba ne, na ɓata ne, na wani kacal-kacal ne, da ka zo sai mu ce kawo mu gani, mu leƙa, mu leƙa, in mun ga za mu samu wani abu sai mu shiga. Ba muna nufin za mu samu lada ba ne, muna sanin wata ran in wani ya tako ya zo mu ce ƙarya ce. Amma wani littafi ka samu lada ba Alƙur'ani ba, ban gan shi ba, ban taɓa jin shi ba za ka samu lada. Eh. Ka dai yi waƙenka, ka more, ka ji daɗi, ka yi gumi, yawwa. Amma maganar lada a biya, wannan sai Alƙur'ani da muka riƙe. Saboda haka ƴan uwanmu ƴan izala, ba mu ce kun ɓata ba, ba mu ce kuma shiryayyu ba.
Ba mu ce ku batattu ba ne, ba mu ce kuma ku shiryayyu ba ne, amma mai hankali ya san inda zai dosa. Domin da kuka zo taron kaf, dole sai da kuka karanta Ƙur'ani. Dole. Kun ka zo kuma kun karanta Ƙur'ani, kuma kuna suka masu Ƙur'ani. Ai ba irin wannan dabban a duniya. Kuma da kuka zo, sai da kuka ce masu Ƙur'ani su yi ƙira'a. Bayan sun gama ƙira'a, sai kuka ce kun zo sukan masu Ƙur'ani. Wannan dabba ba yi shi a duniya ba. Ana fahimta na kuwa? Buɗe karatun da za su yi ban wurin, amma ina gani aka sa aka yi karatun Ƙur'ani, aka ja ayoyi, kuma da aka gama sai aka soki abin da aka karanta. Wonderful. Wani irin hankali ne wannan? Wani irin hankali ne? Ka zo wuri ka ce a karanta Ƙur'ani, bayan an gama ka ce ka zo sukan ƴan Kala Kato masu Ƙur'ani. Wace irin hankali ne wannan? Common sense ɗinka bai tafiya. A riƙa lura fa, da suka zo sai da suka ce alaramomi su karanta Ƙur'ani, aka karanta Ƙur'ani, sannan aka ce kuma an zo suka masu Ƙur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴan uwana, ku dawo Ƙur'ani, ku zama musulmai. Wannan kuɗi da kuke samu a wurin arna na sama ba zai dawwama ba, arnan ma ba zai dawwama ba, balle ku. Duk mai baku kuɗin nan ba zai muku komi ba wallahi. Ku duba wani kwanan nan fa a kanan nan aka ce wani ya mutu ya bar tiriliyan 63,000, kuma ba a tafi da shi kabari ba. Ga gidaje, ga gidan mai, ga waye, amma ya gudu ya ce a kai shi Madina don Annabi ya taso ya yi maza ya riƙe shi. Ka gani, bai san wa an laysa lil insani illa ma sa'a ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, sharran yara, khairan yara. Inna sa'yahum sawfa yura. Za a gwada mutum ran ai kai aikin ka kawai, za ka yi aiki. Idan aka kashe ka, aka binne ka a bayan duniya, za ka shiga aljanna. Kai aiki kawai, Allah yana kallon ka, san da kake. Baka ji mu mai waƙan nan, baba na dan na yaya ba, ya ji Allah kai shi Madina, ya mutu can tare da manzan Allah, ya mutu can. Allah rawo ya ce a gonar rogo za ka mutu, ƙarya kake. A gonar rogon ya je can ya mutu can. Ka mutu da Annabi ko ka yi aikinka. Duk abin da aka ɗauka ƙida, idan mutum ya shiga wuta, Annabi zai zo ya ɗauko shi. Allah duk bawansa na kirki bai sa shi a wuta. La yasma'una hasisa, bawan Allah na ƙwarai ba zai ji ƙaran wuta ba. Duk bawan Allah ba zai ji ƙaran wuta ba. Jin ƙaran wuta alama ne na zuwa wuta. Yace la yasma'una hasisaha, yaji hasis da Larabci, filin ɗin jikinsa, yaji zai yaji wani abu na wuta, ba zai ji shi ba. Yace wahum arhamu aduna, an nisantar da su ga barin wuta. To ina kimar kama ka dubi nan, ɗan siyasa idan zai shiga siyasa sai ya kai ma police an tabbata ba a taba kama shi a wani aiki na banza ba, ba a taba kai shi gidan yari ba. Ko ba doka ba kenan? Kafin ya tsaya a takara sai ya an tabbatar da waɗannan abubuwa. A nan duniya kenan. To yanzu kiyama a ce kuma manzon Allah ya je wuta zai ɗauko ka. Kai, akwai hankali tare da wannan? Akwai hankali tare da wannan? Wuta ba a kai ka wuta. To duk irin wannan hadisan ne. Wannan Buhari nan da Musulmin nan, ba wani wanda ya yi shi, Turawa suka yi shi kawai, suka sa garin da suka ga dama. Babu shi ne. Duk wa'annan littafin bayan Qur'ani ba ka samun wane ne takamamme ya yi shi. In ma ka samu takamamme da ya yi shi, to Allah bai amsa ba. Ba haka kawai muka fito muka ce littafin ba su da kyau ba. Da ba mu ma san littattafan ba, da ka ci kasuwa. Domin kuma littafin muka sani, shi muka kama aiki. Ba abin da ma muke so mu gane sai littafin, kuma tsakani da Allah. Kai ma ka san mun sani, kai ma ka san mun sani, shi ma littafin ya san mun san shi. Inda za a yi magana da shi zai ce a suwa ne fa sun daɗe a nan. To tun da muka tashi mu abin da na sani kenan. Na je kasuwan ma jarin aka cinye. Duk abin da na taba za a yi sai ya lalace. Amma na je makaranta sai abu ya fito. Haka na haƙura na tsaya. Ka zo ka gaya mana wai akwai wani izala akwai, to da ni aka yi ta. Ni ba dan izala ba ne, da mu aka yi izala kuma muka yi ta da gaskiya. A izalan ne na zagi Sarkin Musulmi Abubakar, a izalan ne na zagi gwamnan Bauchi Tatari Ali, a izalan ne na zagi Sarkin Bauchi Adamu.
Muka yi ta shari'a shekara guda saboda sun zagi Izala ne ma na zage su. Aka je aka yi ta shari'a. Na ce Sarkin Bauchi kafiri ne, limamin Bauchi Mahamudu kafiri ne. Aka shekara guda ana faɗa da Muhammadu Usman ɗin shekara guda. Kai me kai sha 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 wanda ne matan mutane a Islamiyya, ɗan iska tsinan ne. Wai an baka halifa, halifan uwaka, uwar taka mai shan taban ne za a zo a baka halifa? Ka kiyaye ni ba, wallahi ka kiyaye ni. Ni ma tsoron kaina nake ji, ka kiyaye ni. So banza zancen gobe, sha sha sha. Izalan ai mu ba yan Izala bane, mu Izala ne tsaban, kuma Izala lafiyayya, mahaukaciyar ƴar Gombe. Ba sai ita ce mahaukaciyar. Usman Faruku ya zo ya tsaya a gaban kakan Ibrahim nan, kakan su a dawo zai masa wani magana, wai tsohon gwamna. Ya ce, "Kai, ba fa maganan gwamna muke nema nan ba, ba maganan addini ne. Kana yin kiris zaka ga abin mamaki. Suka kaka mana maganan banza a nan." Izala mai rai sai Gombe ai. In ka tashi daga nan sai ka je Gusau, in ka tashi daga nan kuma sai ka je Huntuwa. Eh, waɗannan mahaukata ne lafiyayyu na Izala. Saboda haka Allah ya tsare musulmi da ƙungiya su, kuma Allah ya sa su musulunta, kuma Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Wannan bala'i da ake fama da shi na kashe-kashe da komai, waɗanda aka ce manyan cikin gida suna da hannu a ciki, Allah ya tona musu asiri. Duk mai hannu cikin wannan abin da ake kashe bayi, ku dubi yadda aka yi a Katsina kwanan nan, gawawwaki a zube kamar an zuba itace. Allah ya tona musu asiri, Allah ya watsa su, su kuma su yi Allah ya haɗa su da bala'i. Allah ka tsare su da tuba sai sun hau hannunka. Allah kada ka ba su izini su tuba sai kun haɗu da su. Allah, Allah kar ka ba su izini su tuba sai sun haɗu da kai. Allah, Allah kai mana maganin su da gaggawa don girman zatin ka. Allah ka tsare mu, ka tsare lafiyar mu da na ƴaƴan mu da na matan mu don albarkan Qur'ani. Haza huda, Qur'ani shine shiriya. Wallazina kafaru, waɗanda suka ki Qur'ani, bi ayati, da ayoyin rabbihim, ubangijinsu, lahum azabun, suna da ƙuna, min rijizin, na ƙazanta, min rijizin, na tsawa, min rijizin, na ƙazanta, alimin, mai radadi. Modibo.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله.
Ina jin ka mana.
ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kuna da wani mai tsara aiki ne da halitta in ba Allah ba? Shi yasa ya ce Allahu, Allah, allazi shine sakhara lakumul bahra, ya hore teku fa. Kaga yadda ake harka teku, ake kamo kifi, a zuba taru a tekun, a zuba taru tun daga nan ya wuce kwanan cancangi, a je a ɗebo kifi, gobe ma a je, da yamma ma a je. Allah na baku. Kuma litajari alfulka, kaga kagon jirage suna gudu, fihi, cikin teku, bi amrihi, da umarnin Allah. Walitabtagu dunku bi min falalihi, kyautan Allah, ana ta neman arziki a ciki. Wa la'allakum, ana ƙauna, tashkuruna, za ku gode wa Allah, gode wa Allah ku yi aiki da Alqur'ani. To me kace?
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه.
Ina jin ka.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa sakhara lakum ma fi samawati, ai gashi nan dan uwan Turawa suna hawa zuwa sama, an hore muku cikin sama, ku je sama ku dubi abin da za ku duba. Amma fa da ala ya ma'ashar jinni wal ins in istadatu an tanfizu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu, ya ce amma la tanfizuna fa sai kun samu wani abu wanda za ku je sama. Wa ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa, jami'an, duk, minhu, na Allah, minhu, daga gare shi. Inna fi zalika, cikin wannan ayoyi da muke faɗi, la ayatin, akwai abin lura, liqaumin yatafakkaruna, ga masu yin tunani. A riga dai tunani, a saki takardun nan a kama na Allah.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Kul, ka faɗa masu, malam sahabi, lillazina amanu billahi wa rasulihi wa nuril lazi anzalna. Mu'minai da suka yi imani da Allah da manzon Allah da Alqur'ani, Allah ya ce ya gafiru, ku daga kau da kai. Ku da kuka yi imani, Malam Ibrahim, Malam Mika'il, duk ku da kuka yarda, to ku riƙa kau da kai, ba gafara ta wancan da kake nufi ba. Ya gafiru, ku riƙa kau da kai, lillazina, ga waɗanda la yarjuna, ba su a tsoron ayyamallahi, azabar Allah.
Zai zo bai san ma kana wurin ba. Makarantar Malam Ibrahim, wai wai wai, ai ba zan kai iyata can ba alaji, wanda ake cewa in mace yarinya tana haila ta yi sallah. Kai jama'a, yana ta ba da na mace ma tana haila a sadu da ita. Yana juya sai ga Malam Ibrahim, akaram kallah, akaram kallah, ya gida, ya jama'a? Sai kai maka ce ya gida, ya jama'a, ya kwana biyu, ka hannu mu gaisa. Kar ma ka tambaye shi komai. Abin da akwai ranar da za a tsaya a fili. Yanzu kai ka ce mace tana haila a far mata, ina ka ga wannan gurin? Ka ce mace tana haila a far mata tana jini, kai baka ji kunya ba? Bayan mai kawa'idi ne ya faɗa, da mai Ahalari, da mai Ishimawi, da mai Izziya, da mai Risala, da mai Askari, da mai abin nan Lawali, da mai Mudawwana, da kuma sauran littattafai na su Buhari da Muslimu. Har ma ne masu tambaya, shi a cikin Buhari da Muslim an ce in mace tana jini kwana 6 ne, in ya tsanani ta ƙara kwana 1 ya zama 7. Daga nan sai ta ci gaba da sallarta, mijinta ya zo mata cikin jini. A lokacin an ce jinin ya tashi a haila na cuta, sai yanzu ne ya zamo cuta, amma ranar da ya ɗiga ba cuta ba ne. Sai ya ji su. Sai na ce kuma Ƙur'ani ya ce ƙul huwa azan, da jinin ya ɗiga ɗil Allah ya ce cuta ne. To wancan hadisi ina ya samo sai an kwana 6? To sannan bayan mai hadisi, mai Alari ya ce sai ta yi kwana 15. To kaga ya samu kwana 8 da ya ƙara kan na hadisi, shi ma ina ya samu? Kwarai kuwa, shi kuwa Qur'ani ya ce qul huwa azan, da ciwon da jinin ya ɗiga ya zamo ciwo. To yanzu da muka yi bayani haka ce ai sun ce in mace tana haila a far mata, ai tana haila ta yi sallah. Ai ba mai cewa ka yi sallah sai Allah, ba mai cewa ka bar sallah sai Allah. Annabi ba shi ba ka ya ƙirƙira sallah ba, shi ma ka masa aka ya koya mana. Annabi ba zai ce ka bar sallah ba. Sallah, sallah, sallan da ana yaƙi ba a yafe ba. Ka dubi yadda tsakanin Isra'ila da mutanen nan musulmai ake karawa, irin wannan bama bamai da ake jefawa ba a ɗauke musu sallah ba. Sai matanka kawai da take tsami, ita ce kawai ta gama tsaminta a ce ba za ta yi sallah ba. Allah ya biya masa bukatarsa, Allah ya biya bukatar. Eh, wai ba za ta yi sallah ba. Shi ko Qur'ani ya ce allazina hum ala salatihim da'imun. Kaji allazina ismul mausul, waɗanda da'iman akan sallah, sallah musulmi bai bari, da namiji da mace ba sa yankewa. Sai kuma aka ce ai idan jinin ya yanke, to abin da za ta yi, ta yi kunzugu, shikenan, ta riƙa taimama ta yi sallah, ko ta yi alwala ta yi sallah. To shi wancan me hana ba ta yi kunzugun ba? Wa ya kafa wannan doka? Shi abin da aka yi maganan haila da Qur'ani wuri biyu ne kawai. Shi na ɗaya na Bakara aya na 222, idan jini ya ɗigo to namiji kare ya kusa da ita. Hadisin da aka ce Aisha ta yi jini, Annabi ya ce ta ɗaura zani, ya yi wasa da ita daga kan cibi zuwa ƙasa, tsinanne ne ya rubuta, ba Annabi Muhammadu ba, Annabi Muhammadu bane, ba Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ba kazami bane, ba kazami bane. A ce tana jini Annabi ya rungume ta, wannan ƙarya ne. Wai har Aisha ma tana ce masa ina jini, shi ba yana cikin hadisin. Wannan maganan haila kenan nan. Daga nan sai ka je suratul talaqi, shi kuma yana magana ne in an sake ta ta yi jini uku idan ta ƙare. Su Malam Mika'ilu da basu da mata kuma suna jiran dama saka sai su zo. Kuma ka ji tana sukan mijin, sai ka ji ce Mika'ilu na ce a'a, abinda ya ci doma, a ban ji kun faɗa ba, abinda ya ci doma, yawwa, eh, abinda ya ci doma a zai ci aure, ai ba zai bar aure ba. Eh, saboda haka wai don kakanta ba zan, wallahi sakin wawa ne. To kai ne wawan fa, an sako maka ne wawa ka ɗauka mace ɗin. Ai yanda kai namiji ɗan iska ne, haka ma mace take. Ba ka ce kai shege ba ne? To ai dole a baka mata shegiya daidai da kai. A'a, idan kai mutumin a ɗayi buna, a ya kuke manta da Alkur'ani ne? Eh, ko ba Qur'ani ce ba? Idan kai mutumin kirki ne, Allah ba zai haɗa ka da abin nan ba.
Oho, kana ji? Qul lil ladzina amanu, faɗa wa masu imani, ya gafiru, su kau da kai, lil ladzina, ga waɗanda, la yarjuna, ba su raji, ba su tsoron, ayyaman lahi, azabar Allah, liya jaziya, domin Allah zai saka kama qauman, jama'a, bima kanu, abin da suka kasance, yaksibuna, suka noma. Duk zuwan nan makaranta da muke sauraro, ana rubuta mana lada. Matukar ka zo makaranta tsakaninka da Allah ka saurari Qur'ani, wallahi da takunka da komai naka Allah na rubuta maka lada. Sai Qur'ani ya ce gaban mai Modibo.
من عمل صالحا فلنفسه.
Me ya ce?
ومن أساء فعليها. ثم إلى ربكم ترجعون.
Man, kaji, namiji ko mace, yaro ko babba, amila salihan, wanda ya karatun Qur'ani da rana ko da daddare, ko yayi sadaka, ko ya kyauta ma iyayensa, ko ya taimaka ma wanda bai da shi, bale nafsi, ya wa kansa. Duk abin da kai mai kyau, baka ma kowa ba, ka ma kanka ne. Wa man asa'a, wanda ya munana, fa alaiha, ita maran ita za ta ɗauka. Summa, sannan, ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku, turja'una. Ba wai ku za ku koma ba, a'a, turja'una, za a juyo da ku ne. Ba wanda zai zo ya ce gani na zo in mutu. Kashe shi za a yi kuma a dawo da shi. Walaqad
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوءة.
Haka yake.
والحكم والنبوءة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوءة. Tajma ya ce mun ba ma 'ya'yan Isra'ila Injila, a Injilan kuma da hukuncin da za a yi, har kuma da annabci. Suna da annabawa Isra'ila da dama. Laraba kuwa in an yi tsanani a samu annabi biyu, da Salihu da Muhammadu. Salihu mutumin ƙasar Madina ne na Makka har gobe, shi yasa ake tafiya ake kallon abin da ya faru. Amma duk mafi yawa Bani Isra'ila ta kwashi kayanta. Mun ba su littafi kamar da mu ma aka ba mu Alƙur'ani, wal hukuma, da hukunci Alƙur'ani, wanda ya sata ga kaza, wanda ya zina ga kaza, kar ka sha giya, kar ka yi kaza. Kuma an ba su wannan ata da annabawa da dama. Kai, ƴaƴan Isra'ila, wa razaqnahum, mun ciyar da su, mina tayyibatin, daɗaɗan abinci. Isra'il, a mun ba su daɗaɗan abinci. Kai, wa faddalnahu, min fifita su, alal alamin, duk duniya ba kaman su. Pam pam pam, kaji, a duniya wa faddalnahu, mun fifita su, alal alamin, duk duniya babu kaman Isra'il. In ji wa? Kuma ya ce na zaɓe su ala ilmi. Eh, menene? Eh, ya ce mun zaɓe su akan ilimi, mun san shegu ne, mun zaɓe su amma bisa mun san tsinannu ne. To amma mu ɗauki guda ɗaya mu gani mana. Yanzu kai kakanka Muhammadu yana da magunguna da daban-daban, maganin ciwon haƙori, maganin ciwon baya, maganin ƙarfin maza, maganin gyaran mata, maganin waye, maganin da in wani ya taɓa ka kai maganin shi sai ya ƙi baka, sai ce kar a ba yara su je su yi wasa da shi, sai ran naji ya mutu. Amma Bani Isra'ila buɗe karatu, buɗe kasuwa zai yi, yana da maganin kaza, yana da maganin kaza. In ya ga Idris wannan ya zo ya kara da shi, ya zo mu haɗa, sai abu ya tafi. Amma kai bakin fata, a a, ina, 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 ina. Yanzu lakanin Jawharatul Kamali da nake da shi, wallahi ban san inda yake ba, kuma wallahi yana ci Malam Ibrahim sirrinsa. Nayi na ta aika ibi a samo min wannan hatimin. Ina hatimin jauhara ne. Ba za ka nemi aure ba sai gobe. Eh, sai gobe ka faɗa. An ce gobe za a ɗaura mata aure, kai ka shiga yau. Kuma sai dai an ɗaura da kai na jauhara, sai dai baka yi yadda aka ce ba. Wallahi kuma na yi. Akwai wani na nan da rai yanzu, sunansa Baba Ɗan Yaro, ya girmi ma shekaru, ɗan gajere ne. Mu muna cikinsa amma ba mu irin shekara 2 ko 3, sun muna ce Baba Ɗan Yaro. Yana da rai, yana neman aure gidan Sheikh Isiyaka. Wanmu shi ma yana nema. Sai na ce, "Baba, za ka aure ta fa?"
Ya ce, "Muhammadu, zan aure ta." Na ce, "Wallahi sai ka aure ta." Ƙarya yake Isa, ƙarya yake wallahi. Kuma sai da ya aura. Ranar da gobe za a ɗaura aure, sai je ka so min APC, wani maganin sha. Na ce APC, na ce to ani ban shan ƙwaya, jiƙa shi ya zama yayi ruwa, yayi ruwa daidai. Muka zauna mana ta hira, 12 na yi ya rage minti 5, na ce to tafi. Ka'idansa za ka ci gaba da wuri din, idan ka gama ana kiran sallan farko to ta karbu. Tsohon dan zubu ne ai. Ana kiran sallan farko, idan an ce Allahu akbar, kai kuma ka gama, kai tafiyarka. Eh, me kai naka na mugunta ne, ka gane? Ladani Ibn Malam Idris, Allah ji kansa, ina gama wannan yana Allahu akbar, kwanciya na na yi. Akwai kwatun kawai muna zuwa kawai aka ce ai an ba babu. Na ce ba dole ba, ai dole ne. Sai da suka fi ya shida ko ta wani abu, eh, sannan suka rabu, ya je aka je aure wancan. Na ce ai mun riga mun ci ƙwallo ko jafara ne. To me yasa haka? Yaddan mu da shi, ai mun yadda ne. To abin wannan yaddan ya bar mu kuma yayi aiki, amma da mun mutu haka sai ya tambaye mu. Ai mun yadda ne, mun yi belief tana yi. Ko baka fahimci abin nan ke nufi ba? Yawwa, ko Qur'anin nan ka karanta baka yi belief ba, haka zaka lalace. Sai ka yadda. In ka yadda shi kenan. Eh, ba ga kunama ba muna kamawa, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah ram. Sai ka kama kunama ya tashi lafiya lau. Don haka aka saukar. In gini kake so tafiya ya zo, inna nakhafu min rabbina yawman abusan. Shi ma harbi ne na kunaman ne, amma in kai shirya harbi da shi roba setin kan Malam Ibrahim sai ka samu kam. Allah shi kare mu. Me kace da tije ko lokaci ya atilahi za mu je, mu je, mu je.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Inna rabbaka
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa atainahum, mun ba bani Isra'ila, bayyinatin, kamar da Qur'ani yake a fili bayyananne, ba wani abu dunkulalle, min al-amri, na al'amra na addini. Wa makhtalafu, ba su saba sun zamo banza ba, illa min ba'di, sai bayan ma ja'ahumul ilm, illa man ba'di ma ja'ahumul Qur'an. Al ilmu al Qur'an, sai da Qur'ani ya zo ne suka saba, bagayan din zalunci, bainahum, tsakaninsu. Kamar da halin da ake ciki yanzu, ka ce ba ka son Qur'ani kuma ka zo a yi tilawan Qur'ani, ka zo kuma ka ce kana so kan masu Qur'ani. Wani irin dabbanci ne irin wannan? Wani irin rashin hankali ne irin wannan? Eh, ka ce ka zo a soki masu Qur'ani, kuma ka zo ka ce a karanta Alqur'ani. Wani irin abu ne irin wannan? Kuma ka ce kana da kan gado, akai ko kan shimfiɗa ma baka da shi. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya qadi bainahum, sai hukunci tsakaninsu, yawmal qiyamati, ranan kiyama, fi ma kanu, cikin abin da suka kasance, fihi, cikin addini bani Isra'ila, yaktalifuna, suke sassaɓawa da makamantansu.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Wala tattabi Yace sun masannan can ja'alnaka, sai muka sanya ka annabi, ala shari'atin, bisa kan hanya, ala shari'atin, bisa kan hanya, shine shari'a. Yanzu da muke kan Qur'ani muna kan shari'a. Wanda duk bai kan Qur'ani bai kan shari'a. Ala shari'atin, muna kan shari'a, muna kan hanya, min al'amri, na umurni, fattabiha, abi hanyar shari'ar Allah. Wala tattabi, annabi kada ka bi a hawa'a, son ran, allazina la ya'lamuna alqur'ana, waɗanda ba san Qur'ani ba, kar ka bi ra'ayinsu. Kar ka je cikin mutane kana gaddama, kai ka san Qur'ani, a gaddama da kai nan, a ja da kai nan, naka bakin ka kanin kafan, domin in an ɓaci wani abu na Qur'ani kai ka bata.
Ka caka tsoro abinka, abu mai tsada ilimi. Kai koyi da iri na ka sanin an dambe ni lokacin ce nawa zaka biya? Haka kawai baka ilimi mai tsada, ko kuma ce ni ban ma ni ba zan yi ba ma. Tafiya aka ce tafiya mu je mu nemo. Kai tumbe, ka tsaya wurin ɗan doya, ka tsaya wurin ɗan doya, wannan kuma ya tsaya wurin masu tumatir, wannan ya je wajen hanyar dogo ya yi shimfiɗansa yana sai da aleho da aleho. Kai tumbe a nan wurin. Kuma yanzu aka zo ka tambaye ni bayan na je gari? A ba kowa ke tambaya nan ba da ansa ba. Ina ni ba a tambaya na haka. Ai karatu ba na wasa ba ne. Ilimin Qur'ani ko wani kare da biri ka bashi, an zo hira, ai an ce kaza, shiru, kai ta jin sabo, kai ta jin sabo. Wata mata ma da ta shayar da karuwa, ta shayar da kare, sai Allah ya bata aljanna. Ta ji wata karuwa ce ta daɗe tana zina, tsohuwa, ta ga kare na ta sauke, ta ɗauki takalmi, ta ɗibi ruwa ta bashi ya sha. Da ta mutu sai aka bata aljanna. Har an yi hisabi. Shi kuma na cikin wancan littafin menene shi cewa karuwa ta haifi, ta samu a dalilin ta aka samu annabawa guda bakwai cikin Albustanul Arifina, wanda ke kusa da Tanbihul Gafilina. Allah sarkin izalan jiya. Muna zaune, wani malami a Gombe ya zo 82 da wannan littafin, ya zo ɗaki na, ya ce zai kafa hujja. Na ce, "Ka dubi Bustanul Arifina ɗin kuwa?" Sai ya ce, "Na duba." Na ce, "Ka dubi wajen wannan matan?" Sai ya ce, "To ai ban buɗe wurin ba." Jiya ba yau ba. Ya ce, "Ai ban buɗe wurin ba." Na ce, "Wargi kai." Ai izala da daɗi jiya, wato a kada ɗan ɗariƙa a sha dariya. Ashe za a kada Musa Nefa har ya rutsa ya tsulle. Ai a ce ɗan izala zo makabala ya gudu. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kawo lokaci. Eh, to ashe rayuwa daɗi gare ta. Kakka da kullum ka ce ka shahara ko yanzu in mutu. Akwai wani alheri ne a mutuwa? Akwai wani alheri a mutuwa? Ai mutuwa ba ta taɓa zuwa da wani alheri ba, domin in ka rayu minti 5 kai la ilaha illallah ka ƙara. Shi wanda ya mutu ai bai samu yin la ilaha illallah. Baka ji malam mai askari ya ce ba, idan jirgi ya nuta da ku can, sai ka ga wani ice da za ka riƙe ka ƙara la ilaha illallah, to riƙe icen, kakka da barin ruwa ya je kwashi kafanka ka tafi sama can. A'a, ala kalman rayuwa, rayuwa fa, a rayuwar nan muke wannan harka fa don ka samu lada, ka samu wani abu. To ka ɗauki mutumin da ya shekara 120 yana aiki da Alƙur'ani, kamar mahaddata Ƙur'ani nan, wani duk sati, wani duk rana, wani kwana 3 sai ya sauke Ƙur'ani, aikin su kenan saukan Ƙur'ani. Yana daidai da ana rama ɗan uwansa da ya mutu? Ba da yake daidai da shi ba. Eh, wai kai ka ce a ko yanzu su mutu, to ku mutu din, mu muna nan ya ci ko niyya ma ba mu yi ba, ina ba mu yi niyya ba. Amin. Yace me ya kace? Innahum ko?
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
Wa inna zalimina ba'dhum
الظالمين بعضهم أولياء بعض.
Wallahu
والله ولي المتقين.
Yace wala tattabi hawa allazina la ya'lamuna, kada ka bi son ran waɗanda ba su san Allah ba. Mutumin da bai san Qur'ani ba, ai ga farfeso kaza a nahawu, farfeso kaza a larabci, ya gama farfeso a Madina, ya gama ya zamo kaza, ka tambaye shi ya san Qur'ani, yana aiki da Qur'ani? In babu, daidai yake da wanda ya je Chicago ya dawo. Ina jin larabci pap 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 pap, sai ka tambaye shi, hal amanta bil Qur'ani wahda wala yujadu kitaban duna al Qur'an? Kalla, lana kutubun kasir. Kitta an takuna kafira. Innahum su la yughnu anka, ba su iya wadatarwa. Kaji wannan aya fathu. Innahum su mutane kaf lan yughnu, ba su iya wadatarwa anka gabarin ka min Allah shi Allah ya kama ka, mutanen duniya su zo annabi su ƙwace ka, baka isa ba.
Ko baka ji karatun bane? Annabi ya saba ma Allah alal takadiri, kuma Allah ya kama annabi, wasu mutane su zo su ɓaci annabi, wannan babu shi. To sai kai ne za ka saba ma Allah, Allah ya kama ka, annabi ya zo ya ƙwace ka? Ka duba Qur'ani kuwa? Kar ka duba Qur'ani ba. Innahum, su mutane, lan yughnu, ba su wadatarwa, anka, gabanin ka kawla su har da kai min Allah, daga wurin Allah, shi an komai. Wa inna zalimina, waɗanda suka cuci kansu, suka ƙi Qur'ani, ba'dhum, shashin su, awliya ubalin, masoya shashi ne. Ba'dhum, shashin su, awliya ba'dhin, suna son shashi. Amma gaskiyar magana, wallahu, Allah, waliyul muttaqina, Allah shine mai son masu tsoron Allah. Ma'anan waliyi shine mai son masoyi. Wallahu, Allah, waliyu, Allah shine masoyin almuttaqina, masu tsoron sa. Haza
هذا بصائر للناس وهدى
Nagode, nagode. Nan muka tashi ai, nan za mu sauka.
لقوم يوقنون.
A saurara sahabi, za wancan Qur'ani basairu linnasi, shine basira ga mutane. Kana so ka samu common sense, to ka daga karanta Qur'ani. Kana son kai kuɗi, ka karanta Alqur'ani. Kana son kai haske, ka karanta Alqur'ani. Kana son ka ɗaukaka, ka karanta Alqur'ani. Kana son ka rabu da hasara duniya da lahira, ka karanta Alqur'ani. Kana so ka zama mutum a wurin mutanen kirki, ka karanta Qur'ani. Haza basairu, wannan shine abin da zai gwada maka basira, linnasi, ga mutane. Qur'ani shine zai baka basira. Wa hudan, Qur'ani kuma shine shiriya. In dai ba Alqur'ani bane, bata ne. Basairan zai gyara maka common sense ɗinka, ka san su waye mutane, ka san inda ake tafiya. In malamai an haɗu a gidan suna ko gidan mutuwa, ko ana cakwalkwale na goro, kaga ana faɗa akan goro. Gidan biskin ɗaya akan biskin ɗaya, ka je kwana yana maya su akan biskin ɗaya. Wai Allah ya dace, yara na kallo mai jin mu ana faɗa. Amma in ka kai Qur'ani ne kai ana yi, sai ka sa ido, sai ka ji a ce ga wani malami can, malam zo, ga 100,000 naka, kai tashi ka tafi. Su a bar su a 2,000 suna faɗa. Allah ji kan Janar Mushishi, Muhammadu Mushishi nawa ya gayyace ne, ya ce ‘yar ƙanuwansa za a mata aure. Muka je inda za a ɗaura aure, aka ba malamai kuɗi, hankali ya juya, ga Janar Mushishi, ga ni zaune can. Sai ga wani malami na zuwa, sai Janar ya ce, ma ɗan gungu, ga wani malami can. Na ce karka ba shi, karka ba da wannan kuɗin, bari wannan malami ya zo. Malamin na zuwa, sai aka ba shi wanda ya fi nasu. Ka zo da rabo, da rabo ka taso, eh, da rabo. Ka nutsu kai mai Qur'ani, basairun, hujjoji, natsuwa ga mutane. Wa hudan, Qur'ani ɗungurin tun daga farko a ƙarshe shiriya ne. Wa rahamatu, yace kuma rahama ne. Amma ka ji karatun, liqaumi yuqinuna bil Qur'ani, ga mutanen da suka sakarkance, suka yi belief. Ba zan ba da labarin Jauharo na su babana Musa ba, Usman ba? Eh, ai kaga yadda da shi ne. Kuma na tambayi yan ɗariƙun iyayensu wanda suka mutu kaf, ba mai wannan hatimin. Da an zo san ce ba shi bane, hatimin ne daban. To mu kuma yanzu mun yi yaƙini da Alƙur'ani. To saboda haka yadda da Alƙur'ani basairun hudan wa rahamatun liqaumi yuqinuna bil Qur'ani. Kana karatun Qur'ani kullun, zaka je ka fresh, lafiya lau, baka faɗa da kowa, baka jin haushin kowa, sai dai an fita kawai ta kallon ka haka. Kuma ga ganuwa a tsakaninku da kashi. Eh, Allah ya tsare tsakaninku. Yace bal huwa qur'anul majid fi lawhin, ta aka ma fi lawhin mahfuz ne. A taba kama, taba kama ba zai yiwu ba. Ba nan wani mai anguwa ya zagi Ka Shahara, ya ce Ka Shahara kafiri ne. Shi ku bai san Ka Shahara ma sai ko masu tallan kura ba ne ko a Kano. Sai wani makwacin sai ya zo nan ya ce yana son karan karan Ka Shahara. Ya Ka Shahara ce, mai anguwa, me zai kawo ka nan kuma? Ha, za mu zo mu ganka. Wani ne ya ce za ta ce a to me ruwanku da Kala Kato? Ai ƴarmu ne na Kala Kato. Ka tabbatar ba zan ba kafiri ba, dun ku kafirai ne. Mai anguwa ce, tashi mu tafi, tashi mu tafi, tashi mu tafi, tashi. Ah, to ka kafirta mutum, ka ga ƴarsa Muhammadu, kuma ka dawo ka zo wurin, me ya haɗa ka da wurin?
Ba ka ga waɗanda ba sa sallah ma, in za a kwaci 'yansu sai an bi bil hikimati. Idan yarsa ta zo za ta musulunta, in ta musulunta, Allah bai yarda mu mai da ita ba, kuma bai yarda mu yi faɗa da su ba. Sai an lallashe shi, ana ta mu duk abin da Turko ya yi maka na gidan giya da giyan da ya shayar, za mu haɗa kuɗin ku mu ba ku, mu ba ku. Eh, wani aboki na zai aure, ya rasu, ba zan faɗa maka ba. Aka ce ba zai bada kuɗin giya ba. Na ce za ka bayar. Na ce 73 ko 75 ko wani abu haka. Na ce za ka bada kuɗin bunsuru da giya. Malaman gari inda aka ce ya haramta, na ce ka bayar, ba ni ne in kai musu. Na bayar, na kai ma ya ce eh, ai aure ba ruwa. Na ce to ka gani fa, ga kuɗin bunsuru, ga kuɗin maye, ku ɗauka akan ba da wannan ba ku bayar ba. Aka ba, aka yi aure, aka kwana biyu, komai da komai aka yi. To yanzu dai ka mai da Muhammadu dan gidan tafi da shi ne malamin ka. Ya ce ƙwarai kuwa, ga yariya na ɗaki na lafiya lau. To shi ubanta ba bata wannan abin ba, a auren za ta fasa kenan. Ah, to kuɗin da Qur'ani ya ce baka ba kuɗin giya bane da aka ce ka biya kuɗin shi wancan tororo da ya neme ta? Ai kuɗin giya ne. Ya sai da ya tara giya da samari, an je gonan ubanta an yi noma, an mata kaza, giya ya kai ma ubanta giya kaza. Shine za su yi total kuɗin su ce to kai Usman, tunda kaga wannan jaraba kai shi kake so, ka biya miliyan 3. Eh, a bayar. Allah ji kan sabu naku nan. Kasan tangale je ga wata doguwar sangale kyakkyawa fara, suka daida ta gama jami'a. Ya ce za a ɗaura auren, aka ja wannan aya. Na ce to mu tafi. Ƙarin shi ko ya cika ya kawo 70. Muna izala, muna zuwa gidan sai na ga aladu suna pupupu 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 pupupu. Na ce a a a kan samu wannan. Kai ka ce sula sharika ne a fiyar, billahi lazin ka ganta, ka san sula shirka ma marigayi, kai ka ce shi ya fita. Aka gama, na ce to yaushe za mu zo mu kawo komi na al'ada? Aka gaya mana kanin Ali ya mutu, ransa ya ɓaci. Muka ci, aka ja moto, an ba mu Coca Cola, na riƙe a jihuna, muna tafiya na jefar da shege. Na ce ɗan sabo, ya ce na'am malam. Na ce billahi lazi in mutanen takun sun taru ma ba za ka aure ta ba. Ɗanka ba zai zo gidan ne ya ga Ali da na pum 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 a ce kakanninsa ne, ya ce kuma ni ne jagoran wannan Ali da aka zo aka yi wannan harka. Billahi lazi ba za a yi ba. To ai za a ƙaru. Na ce sai dai a ƙaru a wani wuri, nan kan ba za a ƙaru ba billahi. Alade ina pum pum pum, sai Ali ya bushe da dariya. Shi Ali duk sun rasu. Ali ya ce yanzu ma na kaza malami na billahi lazi ba mu ma zuriya mu ba za ka mana alade. Ko mutanen Zariya ne nan, mutanen Zariya ne nan. A'a, haɓa alaji ba kyau. Ai akwai inda in an je dole ka tsallake. Yanzu ɗanka ya zo jikansu ya ga alade guda huɗu. Aba alaji, wai duk ba wasu ne. Yanzu wannan da suka zuwa suna musulunta su tambello, bayan azumi ya kare su tafi, na amfanin shi? Maimakon su ba uwayensu a zanin da atamfa, sun ba anna. Duk wanda ta musulunta ta tafi, ta tafi kenan. Sai kuma baɗi a ce ta zo. Su sani an agaji, shi yasa sani an agaji bai kuɗi ba. Ai su ake ba su atamfan ko ina suke kaiwa da sani mani oho. Yi man addu'a.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
A gaishe ka malam. Amin malam, amin malam.
ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Allah.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.